Cikin ruhina ina ta roƙo, gafarce ni jalla mai mulkina.
Batu na farko, al'amarin da ke cikin ruhina, ina ta roƙo, gafarce ni jalla mai mulkina.
Godiya ta kun sai lahu jalla mai mulkina, da yayi raina e mana tanadin abin so ƙauna. Abin nubina sai da rasulu da hababan nana. Abin nufi dai albishirin duniya madalla. Akan halina ko halinki ko halin ka duba, abin nufi dai mai nazari ba ya margi ba. Duniyar nan ta yi kama da ɗan maciji duba, idan ka bi ta za ta hana ka furta masha Allah. Ku bi ni sannu yanzu ba zan shigo da labarina, na ba ku labarin yadda na raye ne cikin karnina. Abin nufi dai yadda muke ta dabdala dangina, mun ki Allah mun saki burukan mugun Abdallah. Akwan atashi ya sa firgici cikin ruhinmu, mun ki junanmu ba ma san ɗayanmu ko sashinmu. Ilahu kenan wanda yake da dukkanin mulkinmu, sare na Allah komai zana yau da masha Allah.
Batu na farko, al'amarin da ke cikin ruhina, ina ta roƙo, gafarce ni jalla mai mulkina.
A lokacin ƙarnin tsoro firgici yana roɗewa, da an ji ƙara za ka ga ɗan adam yana rugawa, yana ta faman ceton ransa wanda bai ɗorewa. Mu zo ga Allah shi ne maganin mu insha Allah. Ina batu ne ba san zuciya ba ko tsarina, abin nufi dai halayenmu ne suke damuna, suke zumani al'amarin da ke taɓa min raina. Sare na Allah kullum da na furta masha Allah. Ana cikin wannan ƙarni na biyu ya ta damu, ilahu ya kwashe albarkar da ke cikin ɗakinmu. Fagen awoma mu ke tauye launukan mudinmu, a kwan tashi mun gaza kare kanmu sai dai Allah. Duniya daɗi wanda ya so ta shi yake taɓewa, abin nufi dai wanda yake ta shi yake ɗorewa. Rashin abinci kan saka ɗan adam ya zamshi ɗewa, ya faɗi take sai ka ji an bige da inna lillah.